Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallam. Shahararren malamin addinin musuluncin nan wato a Sheikh Abul Fatih Sani Attijani ya warware zare da abawa game da maganganun da wasu daga cikin malaman Wahabiyya Salafiyya Izala suke yi na cewa ai Shehu Ibrahim shi ma ya goyi bayan masu jingina maganganun da bai dace ba game da janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba a manta ba, Baffa Hotoro shi ma ya fito ya yi ta irin wa'annan maganganu tare da ɗauko littafin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana karanta, yana cewa shi kansa Shehu Ibrahim ya yarda da hadisin nan na maganar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna wuta, wa iyazu billahi, da suke fassarar gatari, inda yake cewa shi ma Shehu Ibrahim yana tare da su da irin fahimtar su na wannan maganganu da suke jinginawa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don Allah ya yarda, a yanzu haka Sheikh Abul Fatih Sani Attijani za mu ji ya ce karatu ya bayyana duniya matsayar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da mu don warware gaskiya a tabbatar da cewa shin Baffa Hotoro da ire-irensa ƙarya suke wa Shehu Ibrahim ko yaya. Za a ji yanzu daga bakin Sheikh Abul Fatih Sani Attijani.
Cikin suratu shu'ara'i dan ka ga meye matsayin Shehu Ibrahim akan iyayen Annabi da kansa, ga abin da yake faɗa. Da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya zo kan faɗin cikin suratu shu'ara, ya zo kan faɗin Allah wa taqallubaka fis sajidina, muna ganin jujjuyawanka a cikin masu sujada. Sai ya kawo tafsirai, sai ya ce ma'anan wannan fis sajidina ɗin taqallubaka fil musallina, jujjuyawanka a cikin masu sallah, innahu huwa samiul alim. Yace kila wasu malamai sun ce innahu huwa salatuhu ma'al jama'ati fil masjidi, jujjuyawan annabin nan ma'ana ana nufin sallan da yake yi tare da jama'a a cikin masallaci. Wakila wasu malamai suka ce taqallubaka fi sajidina, jujjuyawanka a cikin masu sujada, taqallubaka fi aslabis sajidina, jujjuyawanka a tsatsan masu sujada, ma'ana iyayen manzon Allah muminai ne. Sai ya ce yirwa an rawaito annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kutiba lahu 500 abin wa 500 ummin laysa fihim kafirun. An rawaito an rubuta wa manzon Allah iyaye maza ɗaiɗai guda 500 da iyaye mata ɗaiɗai guda 500, amma duk cikin su babu kafiri ko guda ɗaya, in ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yace inna Allah qallabahu, Allah yana ta jujjuya annabi fi aslabil musallina, a tsatsan masu sallah, min ahadi adama, tun daga zamanin Annabi Adamu, hatta kharaja baina abawai, har sai da annabi ya fito a tsatsan iyayensa duka suna sallah. Faƙila wasu malamai suka ce kaifa yula'imu haza ma sabata annahu min zurriyati Ibrahim. To a taƙaice dai, koda ban karanta larabcin ba saboda lokaci ya ja da yawa, Shehu Ibrahim ya ce to wasu suna cewa to ai baban Annabi Ibrahim an ce mushriki ne, kuma an ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mushrikai a cikin su. Shehu Ibrahim ya ce ya za mu yi mu haɗa haka? Shehu Ibrahim ƙarshe sai ya ce qala Shaykhu Tijani, ya ce Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya ce Azara ba baban Annabi Ibrahim ba ne, Taraku shine baban Annabi Ibrahim. Azara baffan Annabi Ibrahim ne, dan uwan baban Annabi Ibrahim ne. Haka Shehu Tijjani ya kawo ƙarshe, har sai Shehu Ibrahim ya ce barin gaya maka ga ƙarshen magana, izan daga nan za mu gane, in ji Shehu Ibrahim, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qallabahu Allahu fi aslabis sajidina, Allah ya jujjuya annabi ne ya sa shi a tsatsan masu sujada. Duk iyayen annabi masu sujada ne. Akwai wanda zai ƙara cewa Shehu Ibrahim ya ce iyayen manzon Allah ya wuta ne? Ɗaya bayan wannan a gurguje bari ku ga idan ka yi musu ga wannan littafin hadda hoton Shehu Ibrahim ko ga shi a baya ya fito karara, haka ne hadda hoton. To gashi almajmu alkamila fi zikira maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu tafi shafi na 34 mu ga mai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce.
Ga abin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce a gurguje, kuna kallo. Shehu Ibrahim ya ce, sai ya kawo hadisi, ya ce wa an Kabil Ahbari radiyallahu anhu, an samu hadisi daga Kabil Ahbari, annahu nudiya tilkan laila, an kira, wato an kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan da an yi kira, an kwala kira a wannan daren, fis sama'i, a sama, wa sifaiha, da surkukin sama, wal ardi wa baqaiha, da ƙasa da lungunanta, annan nural makanuna, a daren da aka samu cikin annabi an yi kira, annan nural makanuna, hasken nan wanda yake abin taskancewa, allazi minhu rasulullah, wanda manzo Allah zai samu daga wannan hasken, yastaqirru laila fi badni Amina, a wannan daren wannan hasken manzon Allah zai tabbata a cikin cikin Sayyidatuna Amina. Duba laha, Shehu Ibrahim sai ya ce aljanna ya tabbata a gare ta. Duba laha, aljanna ya tabbata gare ta. Wanda yake kallon ta ba musulma ba ne zai ce yar aljanna, dama wanda ba musulmi ba yana kallon aljanna. Bayan wannan, a gaba, shafi na gaba, Shehu Ibrahim sai ya ce wa an badil ulama, an samu daga wasu malamai, anna Aminata radiyallahu anha, Sayyidatuna Amina radiyallahu anha. Kaji Shehu Ibrahim, ga wannan littafin na Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Jami'u Jawami'u Dawawi na Shehu ne. To bari ku ga abin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, bari ku ji me yake faɗa akan Sayyidatuna Amina alaiha salatu wassalam. Ga abin da Shehu Ibrahim ya kawo babun nasabi sharif, nasabar manzan Allah, zai waƙe annabi, tsatsan annabi. A ciki sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, wanda ake za ku ji ana karanta, nuruhu awwalul wujudi wujudan fa wa aslul usuli wal anjali. Kun gane kasidar ai? To shine Shehu radiyallahu ta'ala ne yake cewa lam yazal nuruhu bi aini ilahin fi intiqalin fil kauni ba da intiqali. Hasken annabi bai gushe ba, Allah yana kulawa da shi, hasken ya tashi daga nan ya koma nan ya koma nan, har sai da ya zo kan Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Yace summa hatta hallat diya wa tajalla nuruhu fi abdil ilahi ali, hasken na ciruwa yana ciruwa har sai da hasken ya bayyana a goshin Abdul Ilahi, Sayyiduna Abdullahi al'ali, wanda yake maɗaukaki. Yace ashiqathun nisa'u, mata suka dinga begen Sayyiduna Abdullahi, yabzulna amwalan lahu, suna ta ba Sayyiduna Abdullahi mahaifin annabi kuɗi, dan Allah ka zo ka aure mu ko ka tara da mu. Shehu Ibrahim ya ce min ajili, ya ce min ajilin ko min ajilil bahawal jamali, saboda kwarjiri irin na baban annabi Muhammadu da kyau irin na baban annabi. Ya ce kala ammal haramu fal mautu duna fi kalamin ya quluhu zu kamali. Sayyidina Abdullahi ya ce haramun dai zina dai, ni in yi zina, ya ce gwanda na mutu, in ji sai baban manzo Allah. Shehu Ibrahim ya ce ya quluhu zu kamali, kaji wanda cikak kamala. Kun san waye zu kamali? In an ce zu kamali su ne annabawa. To matsayin annabawa Shehu Ibrahim yake ba baban manzo Allah, zu kamali, wanda yake da matuƙar cika. Shehu Ibrahim sai ya tafi kan sai da tuna Amina, ya ce athafa Allahu waslahu binta Wahabin wa hani Allaha bi dhakal wisali. Yace haka Allah yayi wa Nana Amina gara yanda ya aiko mata annabi ya bata manzon Allah. Yace wa hani Allaha, madalla da wannan abu da ta samu, bi zakal wisali, da wannan zuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har zuwa gurin da Shehu ya ce marhaban kulla marhabin bil muqaffa, marhaban bil jawdi sakiyyil mihtali, wa hani'an aidan libinti Wahabin. Muna yi wa Nana Amina congratulation, an jabat bil khitami safi zulali, ta haifo wannan cikamakin annabawa wanda yake mai tsarkakakken nasaba, sabaqat fil faqari kullu nasa'i. Nana Amina ta shige dukkan mata a wajen ɗaukakan daraja, saboda me? An jabat bidurrul yatimil ghali, ita ta haifi wannan kwanduwar zinariya da bata da kama, ita ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan maganar na Shehu daga ƙarshe, yan uwa, yanda Shehu suka yi Radul Ayyashi ya kawo cewa wancan hadisin da ake cewa an raye iyayen annabi, Shehu yana faɗan hadisin da ifi ne, kamar yadda Shehu suka Rajul Ayyashi ya kawo cikin Kamalul Farhi was Surur, yake cewa haballahu nabiyya mazida fadlin ala fadlin wa kana bihi ra'ufa fa ahya ummuhu wa kaza abahu li imanin bihi fadlan latifa fasallim fal qadimu bi za qadirun wa in kana al hadisu bihi da ifa. Kaji maganar, irin maganar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To da haka Allah ya saka wa Shehu radiyallahu ta'ala anhu Kamar yadda ya faɗa a cikin diwani, ya ce: uhanni'u nafsi summa yaumi wa sharahu kaza baladan qad massahu khairu akmusi wa firan wa abdallahi summa aqilatan atat qaumaha bir ruhi aini tashakkusi ko aina tashakkusi. Shehu ya ce ina yi wa kaina murna, ina taya kaina murna da wannan rana da wannan wata, haka garin da aka haifi manzon Allah, gurin da kafafun manzon Allah suka taka. Ya ce wa fihiran, ina taya fihiru murna, wa abdallahi, ina taya baban manzon Allah murna, summa aqilatan, ina taya mahaifiyar manzon Allah mai cikakkiyar hankali murna, a ta qauma bir ruhi aina tashakkusi, ita ce ta zo wa mutane da ainihin ruhi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ainihin mutum nagari. Da haka yan uwa, idan mun lura da wannan magana, a mu samu miskul khitami a nan kafin na mika shi Muhammad Nasir ya gabatar da wanda su yi taliki, shine wallahi tallahi iyayen manzon Allah 'yan aljanna ne. Wannan yaƙinan aljanna tasu ce, kayan ɗansu ne, sai sun ga dama ma kowa ya shiga. In sun ce ba za su shiga ba, a bar musu kayan ɗansu. In ka jawo shi, ka bar musu addinin ɗansu. In ka jawo shi, ka bar musu sallan ɗansu. In ka jawo shi, ka bar musu ƙur'anin ɗansu. In ka jawo shi, ka bar musu zakkan ɗansu. In ka jawo shi, ka bar musu hajjin ɗansu, ka bar musu azumin ɗansu. Komai da ka gani ka ce kana gadara na annabi ne, na ɗan na Amina ne alaihi salatu wassalam. Kamar yadda na faɗa jiya, kun ga Shehu Muhammadu Nasir ba nan zawiyan muke lakca ba yanzu. Shehu Muhammad Nasir ai dan Shakado Musa Tafawa Balewa ne radiyallahu anhu, ba haka ba ne? To fa Shehu Muhammadu Nasir da shi da abin da ya mallaka duka mallakan malam ne. Yau Shehu Muhammad Nasir zai yana zuwa ya kawo wata mota, shai zai iya cewa na ƙwace wannan motar na ba kaninka, kuma ba yanda shi Muhammad Nasir ya iya, saboda da shi da kayan dinna.
Ai ba kalman ƙwace.
Ka gane? Aka bar shi a kwacen amma gadara. Ka gane ko? Amma gadara din na malam ne, ko ba haka ba ne? Wannan a shari'ance ɗa da shi da abin da ya mallaka mallakan iyayensa ne. Haka ne a shari'ance? To wanda ya zo da shari'a da abin da ya mallaka da abin da ya zo da shi da aljanna da komai nashi mallakan Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina ne. Da annabi da kayan annabi na Sayyidina Abdullahi da Sayyidatuna Amina ne. Da haka abin da zan rufe daga ƙarshe, mun ga wasu daga cikin wahabiyawan, alhamdulillah, ana samun ɗaiɗaiku daga cikinsu wanda muna kallon abubuwan yadda ƙurar take tashi, muna ganin comment ɗin wasu. Wani zaka ga ya fito ya yadda shi ba wahabiye ne ba salafi ne, amma zai ce wallahi bai yadda da wannan maganan ba. To kaga wannan alama.
‘Yan uwa, an ji yacce shahararren matashin malamin addinin Musuluncin nan ya warware zare da abawa, ya kawo ƙarshen cece-kuce da wasu daga cikin malaman Salafiya Wahabiya Izala suke yi na cewa ai Shehu Ibrahim shi ma yana kan irin fahimtarsa na maganganun da suke faɗe game da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda bai dace ba. An ji yacca Sheikh Abul Fatih Sani Attijani ya kawo mana ya yi matsayar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala hannu akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. A nan shi kenan za mu iya cewa hanyar jirgi daban ta mota daban. Yacce suke ɗauka iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ashe shi Shehu Ibrahim ba haka ya ɗauka ba. Shehu Ibrahim yana kan aƙidar cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan aljanna ne, a inda su kuma ba haka suke gani ba, haka san haka suke gani. Allah ya kyauta. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.